Qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kamar yadda kuke gani dai a yanzu haka fa, zanga-zanga ta ɗauki zafi a wasu jihohin a ƙasar Najeriya. Inda lamarin ya kai da har an fara ƙone-ƙone a cikin ƙasar tamu ta Najeriya, ba ma irin jihar Kano, Lagos tare da Abuja da Kaduna, zanga-zangar ta ɗauki zafi wanda matasa suka fara ƙone-ƙonen taya da sauran abubuwa, inda suke cewa kuma suna buƙatar sauyi a ƙasar ta Najeriya. Kamar yadda a yanzu ku biyo ni a wannan bidiyo domin ku ga yadda matasa suke ƙone-ƙonen, wanda kuma a ta daga gefe ga jami'an tsaro. Mun ga jami'an tsaro a jihar Kano sun kawo wa matasa wani zazzafin hari wanda suka fara jefa tear gas, ma'ana dai hayaƙi mai yaji kenan. Amma masu kallo da masu sauraro, kafin mu kawo muku full bidiyon, muna ga mai roƙon ku da idan wannan ya kasance shigowar ku ta farko, a daure a danna subscribe, sannan a danna ƙararrawa, sannan kuma kada ku manta da taɓa alamar like akan wannan bidiyo. Muna godiya. To kamar yadda kuke gani dai a yanzu haka fa, matasa sun fito zanga-zanga inda suka bayyana cewa tabbas a yanzu haka sauyi suke da buƙata, sannan kuma sun shirya tsab domin ganin sun yi fito na fito da gwamnatin ƙasar Najeriya. Tun bayan sanda matasa dai suke cewa za su yi zanga-zanga a Najeriya, har kawo rana ita yau 1 ga watan Agus da matasa za su fara zanga-zangar, amma har yanzu shugaban ƙasar na Najeriya bai fito ya yi magana ba akan janye maganarsa da yi ta janye maganar tallafin man fetur, sakamakon kuwa matasa suna buƙatar a dawo da tallafin man fetur, sannan kuma a karya farashin kayan abinci, daɗin daɗawa kuma a buɗe boda. Wannan shine buƙatocin matasa a ƙasar tamu ta Najeriya, wanda matasa suka bayyana cewar za su ta yin zanga-zangan nan ne har zuwa ranar 10 ga watan Agus da muke ciki domin buƙatar sauyi a ƙasar ta Najeriya. To a jihar Kano dai, bayan zanga-zangar ta ɗauki zafi wanda har ta kai da an fara jefa hayaƙi mai yaji a cikin idanu, ma'ana tear gas, a yanzu haka an nemi shugaban zanga-zangar ƙasa Najeriya baki ɗaya an rasa, wanda lamarin ya matuƙar ɗaukar hankalin al'umma da dama sakamakon rasa shugaban zanga-zangar ƙasa Najeriya da aka yi baki ɗaya, wanda dama kuma an ware cewa a cikin kowane state za a dasa shugaba guda ɗaya na zanga-zangar wannan state ɗin, sannan kuma bayan an dasa kowanne za kuma a ware guda ɗaya wanda shine shugaban zanga-zangar ƙasa Najeriya ɗin baki ɗaya. To sai dai wayewar garin yau ne kuma aka nemi wannan shugaba aka rasa, wanda lamarin ya ɗauki zafi, sannan kuma al'umma da dama suke cewa ko an sace shi, wasu kuma suke cewa shi ma dai an siye shi ne da kuɗi. To dai Allah ya bayyana mana gaskiya, sannan kuma Allah ya kawo mana sauƙi a ƙasar tamu ta Najeriya. Domin a yanzu haka matasan jihar Legas ma zanga-zangar tasu ta fita ko ina ɗaukar zafi, domin kuwa a yanzu haka matasa a jihar Legas fa babu abin da suke shiryawa face ganin sun yi juyin mulki a ƙasar ta Najeriya ɗin, sakamakon sun ce idan sojoji ba za su iya ba, da fa babu makawa, su ɗin sun ce a shirye suke domin ganin sun yi wannan juyin mulki a ƙasar ta Najeriya. To masu kallo da masu sauraro, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri da muke tafa da shi a yanzu. Sannan kuma kada ku manta, idan wannan ya kasance shigowar ku ta farko, muna ga mai roƙon ku da ku daure ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa, sannan kuma kada ku manta da taɓa alamar like akan wannan bidiyo. Muna godiya sosai da ziyartar wannan shafi mai albarka na Kannywood Update. To mu ma dai a ta daga nan kafin mu rufe kanin labaran zamu ce Allah Ubangiji Subhanahu wata'ala ka kawo mana mafita da sauƙin rayuwa a ƙasar Najeriya. Amin summa amin.